Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwa da ta a shirye-shiryenmu da ya gabata, cewar akwai yadda ya kamata a mu'amalanci waɗannan ragowar kwanaki masu alfarma, wato na watan mai alfarma, watan Ramadan. Bayan addu'o'i da muka faɗa da azkar da kuma ibada, akwai wani muhimmin ɓangare wanda muke kautar da kai ga barinsa, kuma shi ma yana cikin jigajigai ko hamshaƙai ko manya-manyan ƙofofin da ake samun kusantar Allah da kusantar rahamarsa, wato shine kyautata mu'amala a tsakanin mutane. Lallai daga cikin abin da yake hikimomi na faranta mana, wajibta mana azumi, shine don mu dinga jin ɗaci na yunwa, mu dinga jin damuwa ta wanda ba shi da shi, wanda Allah ya ƙaddara wa bai da yalwar arzikin da zai ci abinci. Wannan sai ya ƙarfafe mu, mu kuma mu dinga tallafa masa a cikin ɗan abin da Allah ya bamu. To a waɗannan kwanaki yana ɗaya daga muhimmin abin da muke kautar da kai ga barinsa, shine yalwata waɗanda Allah ya ƙuntata wa arzikinsu. Lallai ko daga yaya yake, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku nema wa kanku tsari da wuta ko da da tsagin dabino. Ana fassara tsagin dabino ga rabin dabino. Malamai mutahaƙiƙun suke cewa tsagi daban, rabi daban. Tsagi wato ana nufin wani ɓangare na jikin dabino, ko ɓantara za ka yi ka taimaka wani da shi, to in kana so ka tsira daga wuta ka yi wannan. Sannan akwai hadisi da ya tabbata shi ma cewa duk mai son a yalwata masa arzikinsa kuma a tsawaita mashi kwanakin shi, to ya sada zumunci. Sada zumunci baya nufin zuwa inda mutum yake, a'a, kyautata wanda Allah ya haɗa ku, ya haɗa muku alaƙa ta jini a tsakaninku, wanda shi ya zaɓa maka su, ‘'yan uwan uwa ne, ‘yan uwan uba ne, ‘yan uwa ne li'ummai ne, li'abbai ne, shaƙiƙai ne, makusanta ne, to a kyautata musu shine sada zumuncinsu. Sada zumunci baya nufin ziyara kaɗai. Hadisai sun tafi da yawa wa'inda ma'aiki ya alƙawarta samun sauƙin rayuwa da samun biyan buƙata da yayewa ƙunci a cikin wanda yake kyautata wa mutane da yake zaune da su. Daga ciki ƙari da za mu faɗa guda biyu ko uku, ma'aiki ya ce ku ji ƙan wanda yake ƙasa da ku, sai shi ma wanda yake sama da ku ya ji ƙanku. Wato ka tausaya sai Allah ya tausasa masa. Wani hadisin ya ce wanda duk ya yaye wa mumini ƙunci daga cikin ƙunci na duniya, Allah zai yaye masa ƙunci daga cikin ƙuncin lahira. Haka aka faɗi wata mata mutuniyar banza, wato karuwa, ta zo amma ta sami kare a mummunan yanayi, ta ebo ruwa ta shayar da shi, ta tserar da ransa, Allah ya gafarta mata. To idan muna son gafara ko muna son buɗe a rayuwarmu ko muna son Allah ya duba zuriyarmu ko bayan ba ma nan, to daga cikin abin da za mu shi ne mu yalwata, mu taimaka, mu agaza, mu miƙa wanda duk yake ƙasa da mu, mu miƙa duk wanda yake mabuƙaci. Kada mu yi rayuwar kaza daga ita sai 'ya'yanta, ko kura ramin kura sai 'ya'yanta. A'a, wannan ba koyarwa ce ta addini ba, kuma yana ɗaya daga abubuwan da shaiɗan yake mana wayo mu kasa mai da kai a kansa. In muka duba tun daga saka da ma'aiki ya ce man fattara sa'iman, wanda ya ba mai azumi abincin buɗe baki yana da ladan azumin. Sannan aka saka mana zakar fidda kai a ƙarshen azumi, aka saka duk za mu ga falaloli ne ake nuna mana na ciyarwa da kyakkyawar mu'amala. Malamai suka ce idan ka bi hadisin tawassali, sanda dutse ya rufe bayan Allah a cikin rami, kowa bai faɗo sallarsa ko azuminsa ba, a'a, ya faɗo wata mu'amala ne kyakkyawa da ya yi ga mutane. Lallai addinin mu addini ne na mu'amala, mu kyautata mutane, mu tausaya musu gurin siye da siyarwa. Ma'aiki ya ce Allah ya kyautata wa mai tausayawa gurin siya da mai tausayawa gurin siyarwa. Hakanan in aiki muke, mu kiyaye amana, mu tausasa, mu yi wa mutane maganganu masu daɗi, mu yi wa mutane maganganu na tausayi da jin ƙai, sannan mu yalwata musu. Ko yaya ne a unguwanni ne wani aka ga ya shiga wani hali, a ƙirƙiri fito da abincin shan ruwa mana ƙofar gida. Alal aƙalli ya zo ko da ruwan ya sha, in ma ba za a iya aika masa wani abu gidansa ba.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce daman za mu kira yadda ya kamata a mu'amalanci waɗannan ranaku, kuma wannan ya kamata ya wuce har lokacin sallah. A yalwata ayyamu tashrik ɗin nan, sallah ɗin nan da kwana 1, 2, 3, a yalwata mutane, a yi abinci, a mimmiƙa, a babbasu. Ko Allah subhanahu wata'ala zai buɗa maka, kai ma zai yalwata arzikinka. Ma'aiki ya faɗa hadisi ingantacce ya ce sadaka ba ta tauye zuciya, ba ta tauye dukiya. Hakanan mu kiyaye harasanmu gurin faɗan munanan maganganu. Wannan shaiɗan da ya sako mana wani ya bayyana mana da saɓani a tsakanin musulmi masu kalmar shahada, masu da'awar bin annabi, amma muna yi wa juna munanan maganganu, muna ebo maganganun da za su hargitsa zukatan junanmu. Wannan ya saɓa koyarwa addini. Aka ce a tsakaninsu su muminai ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne. In ka ga ɗan uwanka akan kuskure, kai sallah, ka roƙa masa shiriya, ba ka zo ka bayyanar da kuskurensa, ka bayyanar da ba daidansa ba, ka nemi kafirta shi da fitar da shi daga milla. A'a, ka nema masa gafara, ka nema masa shiriya a gurin Allah, kai ma sai Allah ya shiryar da kai, kai ma da ka shirye tawfiƙi ne. To wannan a taƙaice shine muna kira ga mu kyautata mu'amala da take tsakaninmu. Addinu an nasiha, lallai addinin mu nasiha ne, tausasawa ne, jin ƙai ne, jin ƙai ne da ƴan uwantaka. Lallai mu yi amfani da waɗannan ragowar kwanaki gurin nuna wa Allah ƙaunar juna saboda shi, wato duk wanda ya ce kalmar shahada mu tausasa masa, haka duk ma'abocin hanta mu tausaya masa, mu buɗa masa. Allah subhanahu wata'ala zai buɗa mana. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu. Wannan yana ɗaya daga cikin dabarun da magabata suka dinga in suna da buƙata, kawai sai su je su kyautata wani. In suna so Allah ya buɗa musu, sai su buɗa wa bayan Allah. In suna so Allah ya musu sutura, sai su yi wa bayan Allah sutura. In suna so Allah ya ci da su, sai su ci da bayan Allah. In suna so Allah ya kula da zuriyarsu, sai su kula da zuriyar wani ma da ya gabata shi ma. Lallai sai Allah subhanahu wata'ala ya sakanka musu da mafi alherin sakamako a duniya da lahira. Kada wanda ya ji cewa shi talaucinsa ya kai sai dai a taimake shi zalla, yadda muka faɗa hadisi an ce ka tserar da kanka daga wuta ko da tsagin dabino ne, ka haka babu wanda zai da'awar cewa shi ba shi da iko da zai samu gudar dabino ko wani abu makamancin haka. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya karɓa daga ibadan mu. Allah subhanahu wataala ya waffaƙa.